Ƙur'ani hasken rayuwa, sannan mafitar mai rayuwa. Matuƙa ka riƙe dai a rayuwa, ka fice daga ƙangin damuwa. Ƙur'ani hasken rayuwa, sannan mafitar mai rayuwa. Matuƙa ka riƙe dai a rayuwa, ka fice daga ƙangin damuwa. Da sunan Allah Rabbana, masanin komai kale kuna. Mai dare mai rana Rabbana, ya mutane su rayu a ko'ina. Isalati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا. قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا؟ أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟ قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري. فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي. أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا. ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري. قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى. قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟ قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي، إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي. قال فما خطبك يا سامري؟ قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي.
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه والتابعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To sunana Abdulkadir Suleiman Abdullahi. Daga cikin irin jin daɗi da nake ji ko da na ji yayin da na haddace Alkur'ani, ina tunawa wani yammaci na Laraba a watan Mai 2009, bayan na kammala haddatawa gaba ɗaya, na baiwa malami na karatun ƙarshe. Na tunawa izu 2 na bayar, izun amma zuwa nasi. Ya ɗaga hannu yana min addu'a a gaban sauran ɗalibai, wanda shukuran la fakhran, kusan zan iya cewa ni ne ɗalibi na farko a cikin maza da suka yi hadda a hannunsa ko da ya haddata Alkur'ani, musamman a wannan makaranta da kuma wannan aji. Saboda haka abu ne wanda na ji daɗinsa ƙwarai da gaske, kuma abin alfahari ne sosai gare ni da kuma ga iyayena gaba ɗaya. Gaskiya Farin cikin da na ji a wannan lokacin farin ciki ne mara misaltuwa, wanda kawo yanzu har yanzu ban samu wani yanayi da na samu kaina na cikin na farin ciki kamar wannan lokacin ba, da aka ce yau ni ne na kammala hadda Alkur'ani, wanda farko da muka fara haddar ban taɓa kawowa zan iya gama haddar ba, ban kawo cewa zan iya kai hadda har ƙarshe ba, saboda irin matsaloli da aka dinga samu, matsaloli da aka dinga samu da kuma ƙalubale na yau da gobe. So abin ya zamto min kamar wani mafarki, kamar abu ne wanda ban taɓa kawo zai yiwu ba, kuma Allah ya cikin ikonsa da tausayinsa da luɗufinsa ya ƙaddara na haddace Ƙur'ani. A lokacin gaskiya malami na alfahari da ni sosai, ganin cewa dama waccan sauka da na ta farko a hannunsa na yi, sauka da na ta biye lokacin shine malamin ajinmu a dai wannan makaranta, a hannunsa na yi, sannan ita ma wannan sauka ta biyu a hannunsa na yi. Saboda haka ya yi matuƙar farin ciki, kuma iyaye ma sun yi farin ciki sosai, haka zalika 'yan uwana, musamman lokacin da aka zo ana bikin sauka ɗin. Gaskiya na ga ainihin kara sosai wajen 'yan uwa da kuma abokan arziki.
Wani irin ƙalubale ka fuskanta lokacin hadda?
Na'am, to babban ƙalubalen da na fuskanta gaskiya ba shi da yawa sosai, kasancewar an taso gaban iyaye kuma duk abin da aka buƙata suna yi. Alhamdulillah, gaskiya ba a fuskanci wani ƙalubale ba, illa iyaka idan akwai bai wuce guda ɗaya zuwa biyu ba. Ina iya tunawa akwai lokacin da muka koma unguwar Karkasara. To da yake makarantar a kamar yadda na ambata a Court Road take. So idan muka fito da safe kamar ranakun Litinin, Talata, Laraba, ranakun da ake makarantar boko. To idan muka tafi makarantar boko aka taso, ba ma tasowa sai kusan ƙarfe 4. To idan muka taso kuma sai mu akwai wani baffanmu da muke zuwa gidansa, sai mu canja kaya, sai kuma mu dawo zuwa ga makarantar hadda, makarantar islamiyya kenan. To kusan ba ma komawa gida sai magariba ko wataƙila ma wani lokacin har zuwa sallar isha'i. To so haka zalika idan ya kasance ranakun Asabar da Lahadi ne, shi ma idan muka fita tun safe ƙarfe 8 ba ma dawowa sai kusan ƙarfe 6, tunda akwai wancan daurin guda biyu da ake yi, zaman safe da kuma zaman yamma. So a lokacin ba ma iya komawa gida. To gaskiya idan akwai wani ƙalubale bai wuce wannan ba, sai dai kuma wataƙila a ɗan surori da na ce sun bani wahala. Wasu gaskiya ina shan wahala sosai, kamar wanda na ambata ɗin nan, ina fama da su kafin in iya haddacewa. Wannan dai su ne a taƙaice ƙalubalen da aka samu.
Na'am, to ko kana karantar da Alƙur'ani haka ko limanci a wasu masallatai haka?
Na'am, to alhamdulillah, gaskiya tun gabanin in gama hadda, in kammala hadda shekara ta 2008, muka dinga limanci a wani masallaci a cikin Gyaɗi-Gyaɗi. Muna limancin sallar tahajjud a wancan lokaci. Kusan mun yi shekara kusan 4 zuwa 5 muna limanci a wannan masallaci. Sannan kuma daga baya akwai wani masallaci a nan kusa da mu da aka zo shi ma aka fara sallar tarawih da tahajjudi. Saboda haka duka a lokacin Allah ya ba mu dama, ya bani iko, muna limanci a wannan masallaci. Sannan kuma yanzu haka ina karanta da Alƙur'ani kamar da na ambata cewa akwai ɗalibai ƙanne kuma 'yan uwa da aka ɗaura akan wannan hanya, su ma ake ƙoƙari a ga cewa an haddace su Alƙur'ani bisa ga yassarewa ta Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Kuma sannan akwai masallacin da yanzu haka nake sallar asubahi, nake jagoranta sallar asubahi a kullum, matuƙar babu wani uzuri da ya hana ni. Kusan kullum ni ne limami ratibi na wannan masallaci a nan unguwarmu akan titin Court Road. Sannan muna karatun asuba bayan sallar asubahi kenan, ranakun Asabar da Lahadi. Shi ma dai akwai ɗalibai da muke karatu da suna Alƙur'ani shi ma.
Wata shawara za a ba wa matasa, musamman wanda suke tare da mu a cikin wannan shirin, domin a kira su da su samu alaƙa da Alƙur'ani su ma?
Alhamdulillah, kamar yadda muka sani da Ƙur'ani shine jigon rayuwa. Malamai suna gaya mana cewa shine manual na ɗan adam. In ka je kasuwa ka siyo wani abu na haja, ka siyo haja, Ka siyo talabijin ko kuma ka siyo fridge ko janareto, yakan taho da abin da ake cewa manual, wato takardar da za ka gane kanta kan wannan abin da ka siyo. So Ƙur'ani shine manual na ɗan adam. Idan aka ce ka bar Ƙur'ani, to gaskiya rayuwarka za ta dinga kana rayuwa ne kawai ba irin rayuwa wacce ya dace ba. Kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa misalin mutumin da yake da karatun Ƙur'ani da wanda ba su da shi kamar misalin raye ne da matacce. Idan aka ce yau kana karatun Ƙur'ani, to kai ne kake rayuwa ta haƙiƙa. Wanda ya bar Ƙur'ani, to wannan kamar matacce ne, ko da yana rayuwa, ko da ya shekara 100 ko sama da haka, matuƙar ya bar Ƙur'ani, to wannan tamkar matacce yake. Saboda haka idan aka ce yanzu kana rayuwa a matsayinka na matashi amma ba ruwanka da Ƙur'ani, wannan gaskiya rayuwarka kana yi ne dai, amma dai ba rayuwa kake mai daɗi ba. Kuma mun sani wannan, Allah ya gaya mana cewa duk wanda ya yi watsi da Alƙur'ani, ambatan shi, to Allah ce za mu sanya masa rayuwa na irin na ƙunci. To ko da kana ganin kana cikin jin daɗi ko walwala, matuƙar aka ce babu Ƙur'ani a cikin rayuwarka, to kana rayuwa ne na ƙunci. Ka sani ko baka sani ba, ka yadda ko baka yadda ba. Saboda haka kaga abin da yake ya fi dacewa gare ka, ɗan uwana matashi da kake kallon wannan shiri, shine ka ainihin koma ga makarantar Alƙur'ani, ka rungumi Ƙur'ani, domin shine ainihin zai cece ka, shine ainihin dacewarka a nan duniya, kuma shine abin da zai sa ka dace a ranar lahira.
Wani lokaci ne kake tilawa? Wani lokaci ne ka fi jin daɗin tilawa? Kakan yi izu nawa a rana idan kana tilawa?
To, gaskiya lokacin da muka fi yin tilawa ko na fi yin tilawa shine da asubahi, bayan sallar asuba, kafin mutum ya shiga hayaniya ta duniya. Mukan zauna mukan yi karatu kamar yadda na ambata da 'yan uwa. Wani lokacin kuma mu kaɗai ma, ni kaɗai ma nakan zauna in karatu. Su mafi yawanci dai gaskiya da bayan sallar asuba shine muke samu muke karatu. Sai kuma idan an je makaranta, makarantar safe da muka ce ana yi na Asabar da Lahadi, sai kuma makaranta da ake zuwa da yamma ita ma ranakun Islamiyya kamar yadda aka sani, Asabar da Lahadi, Litinin, Talata da Laraba. Wani lokutan muke zama muke karatu. Wani lokacin ɗalibai ba su da hadda da za su yi, sai mu zauna mu yi namu, kuma suna da shi gaba ɗaya, sai a haɗu gaba ɗaya a yi karatu. Sannan a kusan kullum abin da nake na tilawa izu 3 ne nake yi a koda yaushe. Sai dai kuma akwai wani uzuri kuma sai a abun nan. Amma mafi yawanci karatun gaskiya mun fi yin shi tare da sauran ɗalibai. Kamar yadda na faɗa a baya cewa akwai wanda ɗaliban da muke karatu da su, kuma kullum muna yin kusan izu 10. Duk ranakun can da muke karatu muna karatu na ainihin izu 10 da su wa'incan ainihin 'yan uwa ɗalibai gaba ɗaya.
Wasu irin nasarori ne za a iya cewa an samu albarkacin Alƙur'ani?
Gaskiya nasarorin da aka samu a Alƙur'ani suna da yawa, sai dai a faɗi wasu daga ciki, dan na san wasu ma ba zan iya tuna su ba a yanzu ba. Amma daga abin da nake iya tunawa, kusan abin hawa guda biyu da na yi a farko, mashin guda biyu da na yi a rayuwata guda na farko, duka sanadiyar Alƙur'ani aka bani su. Na farko mahaifina shi ya fara siya min lifan tun a wancan lokacin da na gama hadda, ya ainihin siya min wannan mashin ɗin. Sannan akwai wani ɗan uwansa shi ma har wa yau da ya ji labarin na yi sauka, shi ma ya ainihin siya min wata galleliyar lifan ita ma a wancan lokacin. Sannan bayan wannan, da yawa daga cikin 'yan uwa da ake tare da su ko kuma manya da aka sani, mafi yawanci sukan kira mu su karrama mu ko su girmama mu dalilin Alƙur'ani da muka samu. Dalilin abin da muka yi na alhadda Alƙur'ani, sukan kira mu lokaci bayan lokaci, sukan karrama mu da abin da Allah ya yassare musu. So mun samu kyaututtuka gaskiya, kuma tunda alhamdulillah Allah ya sa an yi musharaka a cikin musabaƙoƙi, shi ma an samu nasarori da dama a cikin wannan ainihin yanayi da muka tsinci kanmu na hadda Alƙur'ani.
Na'am, wata shawara za ka ba musamman malaman Islamiyya wurin ƙara inganta hadda Alƙur'ani, musamman irin yadda kuka yi karatunku a Islamiyya? To wata shawara za a ba wa malaman Islamiyya wurin a ƙara samun yawan mahaddata Alƙur'ani?
Na'am. To babban abin da ya kamata ainihin malamai su lura da shi shine, farko dai akwai buƙatar mutum ya sanya duk abin da zai yi sa don Allah. Duk abin da aka ce nau'i ne na ibada, yana da kyau a ce mutum ya yi don Allah.
Saboda ko wani lokacin idan muka zauna muna ɗan hira haka da sauran abokanai akan yadda muka yi hadda a lokaci ƙanƙani, sai mu dinga mamaki. To gaskiya lokacin muna alaƙanta abin da kyakkyawan niyyar su malamanmu da suke tsaye akan mu a wancan lokacin. Gaskiya sun tsaya tsayin daka, kuma muna musu kyakkyawan fata cewa lalle sun yi abin nan ne fi sabilillahi, ba wai don wani abu ba. To yana da kyau a ce malamai sun sa wannan, kuma duk abin da suka san cewa zai kawo musu wargi ko wasa a wannan tsari na haddatar da yara, to ya kamata su nisance shi. Duk abin da aka san cewa zai kawo matsala, zai kawo wa yara tasgaro wajen yin hadda, ya kamata a nisance shi. Duk wani abu da aka san zai a harka ta duniya, wani zaka ga yana karatu ne kawai saboda a bashi duniya. Saboda haka in yaro ba mahaifinsa ba shi da abin duniya, to yaron nan ba abokin karatunsa ba ne. Kawai yaron zai zo ya yi karatu ne, amma ba wai za a bashi kulawa 100% ba. To malamai su sa ikhlasi a cikin ayyuka, a yi abu don Allah, kuma Allah dama shi ne zai biya. Sannan kamar da na ambata shine cewa duk abin da aka san zai kawo matsala, ana samun matsaloli da yawa a cikin harka ta islamiyya. To matsalolin suna da yawa, ba za mu iya ambatar su gaba ɗaya a nan ba, amma dai duk abin da aka san cewa zai kawo tasgaro a karatun yara, makara da fashi da kuma shiga wacce take mara kyau da kalmomi wanda suke marasa daɗin ji, ya kamata dukkanin malamai su nisanci wannan, kuma su ainihin ƙoƙari su ga sun ɗaura ɗalibansu akan wannan bigire, akan wannan tafarki.
To wata shawara za a ba wa gwamnati wurin inganta mahaddata Alƙur'ani da kuma janyo su kusa domin ba wa gwamnati gudunmawa a cikin al'umma?
Alal haƙiƙa, kamar yadda muka sani, Ƙur'ani shine saƙo na farko da Allah ya saukar domin shiryar da bayi. Ƙur'ani shine abin da Allah ya fara saukarwa a matsayin shiriya ga talikai gaba ɗaya. A wancan lokacin, in ba mu manta ba, mun sani, mun karanta a tarihi, a sira, cewa ƙasar Makka da aka saukar da Ƙur'ani a cikinta ƙasa ce wacce take cike da ɓarna, ana zub da jini, ana kashe-kashe, babu maganar zumunci, ba tausayi, da duk wasu abubuwa da muka dinga karantawa a cikin sira cewa yana faruwa a wancan lokacin. To amma da Allah ya saukar da Ƙur'ani kuma, sai Ƙur'ani ya kasance ya wanke dukkan wancan ababen da ake gani. Sahabbai da aka saukar da Ƙur'ani a kansu, sai ya kasance gaba ɗaya rayuwarsu ta canja. Da su ne suke cikin wani yanayi wanda yake mara kyan gani, to amma yanzu Allah ya sauya musu rayuwarsu dalilin Alƙur'ani mai girma. To saboda haka duk wata matsala da ake fama da ita a yanzu, gaskiya kamar yadda malamai suke ambata, dalilin an yi watsi da Ƙur'ani ne. Amma da a ce yanzu a gwamnatocinmu, alhamdulillah, dukkanin gwamnatocinmu tun daga kan ainihin tarayya zuwa jiha zuwa ga ainihin ƙananan hukumomi, duk gwamnatoci ne wanda suke musulmai. To kaga babu shakka ya kamata a ce suna da wannan fiƙihun, suna da wannan fahimtar cewa Ƙur'ani shine maganin komai. Lokacin da aka ce an watsar da Ƙur'ani, to fa duk wata matsala za a ganta. Amma idan aka ce an rungumi Ƙur'ani, an baiwa masu Ƙur'ani gudunmawa, an ba su ainihin haɗin kai, an tallafe su, an tallafa musu, an yi musu tagomashi mai yawa, babu shakka za a ga matsaloli sun ainihin ragu. Aka ɗauko Ƙur'ani a matsayin ya zamto kamar shine dustur ko shine abin da za a yi hukunci a kai, babu shakka za a samu ragin matsaloli da kuma kashe-kashe da ake fama da su, da duk wata ainihin damuwa da kuma cututtuka da ake fama da su a wannan duniya tamu.
To malam, menene burinka a ɓangaren Alƙur'ani mai girma?
Gaskiya burina bai wuce in zamto wanda yake ƙoƙarin kullum ɗabbaka abin da ya karanta ba. Abin da Allah ya sa aka haddace, ba ni da buri gaskiya face in ga cewa duk abin da na karanta, na haddace, na san ma'anarsa, to in ƙoƙarin ɗabbaka abin na aikace. Ba kawai ana karatun babu aiki ba. A'a, kana karatun amma kana aiki da abin da ka karanta. Har yau kuma ina da burin Allah ya sa in ƙara fahimtar Alƙur'ani, in samu zurfin fahimtar Alƙur'ani wajen sanin ma'anoninsa da kuma darussa da yake ɗauke da shi, shi Alƙur'anin gaba ɗaya. Wannan shine babban buri na gaskiya.
To menene saƙonka na ƙarshe akan wannan zama gaba ɗaya da aka yi?
To alhamdulillah, farko dai ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama muka yi wannan zama takaitacce kuma mai amfanarwa insha Allah ta'ala. Sannan ina godiya ga shi wannan gidan talabijin da ya karrama ni musamman akan zuwa wannan guri domin gudanar da wannan shiri mai albarka. Sannan a ƙarshe Ina kira ga 'yan uwana musulmi gaba ɗaya da mu haɗa hannu, mu haɗa ainihin hannu gaba ɗaya wajen ganin mun ɗabbaka karatun Alkur'ani, wajen ganin mun karanta shi, mun ainihin kyautata karatunsa, kuma sannan mun ɗabbaka shi a aikace. Sannan kuma ina kira ga iyaye su ma, kamar yadda muka faɗa a baya, cewa lalle su sani cewa Ƙur'ani shine jigon rayuwa na ɗan adam. Kazalika sauran matasa da kuma gaba ɗaya dattijai, yana da kyau a ce an rungumi Ƙur'ani domin shine tsira a nan duniya, shine tsira a ranar lahira. Wanda ko da mutum ya manyanta, bai kamata a ce zai bar Ƙur'ani ba. A ce rayuwarka gaba ɗaya ka ƙare ta baka da hadda ko da ta izu 1 ko izu 2, wannan babban ainihin tashin hankali ne gaskiya. Duk girmanka, duk tsufanka, za ka iya hadda, za ka iya karatu. An samu manya da suka yi karatu, suka ainihin yi hadda Alƙur'ani. Daga cikin ƙasashe irin su Saudiya, an samu akwai 'yar shekara 75 da ta hadda Alƙur'ani. An samu wata ma ita 'yar shekara 82, duk sun hadda Alƙur'ani daga farkonsa har ƙarshe. Sannan a bincike da malamai suka dinga yi ko masana suka yi kwana-kwanan nan a shekara ta 2017, an yi bincike hatta wannan cututtukan da muke fama da su na zamani, irin su cutar hawan jini ɗin nan, cutar siga da ake magana a kai, da yawan da depression da ake magana, duka da sun yi bincike akan cewa Ƙur'ani yana magance su. Saboda a binciken da aka yi, binciken ya ƙayatar sosai gaskiya. Sun yi shi a ƙasar Saudiya, wasu daga cikin masana suka haɗa mutum, manyan mutane, ba ma yara ba ko matasa ba, manya masu shekaru sosai, mutum kusan 400 aka haɗa su guri ɗaya domin a ga cewa ana so a fahimci ta'asirin Ƙur'ani a cikin rayuwarsu. Saboda haka wannan mutanen sai aka tattambaye su ko akwai wanda yake da wani irin nau'i na cuta, sai aka ware su guda gefe guda. To daga cikin dai cututtukan da aka yi binciken a kai, akwai cutar hypertension, cutar hawan jini kenan, akwai cutar siga da kuma cutar depression. Sai aka gano cewa mutanen da a cikin wancan 400 da aka yi wancan bincike a kansu, waɗanda suke da yawan hadda, wanda suke da hadda mai yawa, wato akwai an samu raguwar cututtuka na a tattare da su, saɓanin wanda ba su da wannan karatun. Sun samu cewa wanda suka yi hadda mai yawa, suka yi kamar izu 20 zuwa abin da ya sama, an samu raguwar wannan cutar tattare da su, saɓanin wanda ba su yi ba. So kenan a natijar ainihin shi wannan binciken shine iya yawan haddar da kai, iya yawan karatun Qur'ani da kake yi, to shine ainihin me gwargwadon yadda cututtukan nan ba za su ainihin same ka ba. Wannan yana nan ga wanda yake buƙatar ainihin a bincike, zai iya zuwa ya bincika. An wallafa shi wannan binciken a shekara ta 2017. Wannan shine a taƙaice. Fatan Allah ya sa mu dace kuma ba mu ikon ɗabbaka abin da muke karantawa a koda yaushe.
Matuƙa ka riƙe dai a rayuwa, ka fice daga ƙangin damuwa.